الرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت مساعينا.
Mai tare da mita 97.5 Albarka Radio FM Bauchi a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Aminu Harsana Guya ba ke farin cikin kasancewa da mai sauraro ta cikin shirin tambayoyin azumi na wannan rana.
غابت مناقب.
Shirin tambayoyin azumi shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke kuma ga malaminmu domin ya mana tsokaci.
فنحن من فرقة.
Zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378.
حاضرنا.
Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyin ku wa malam kai tsaye.
وتمزقنا.
Kuma halin yanzu babban malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina ya shigo kuma ya zauna akan kujerarsa, za mu koma gare shi domin jin tsarabar da malam ya shigo mana da ita. Akarmakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau dai gashi muna 16 ga wannan wata na Ramadana a wannan shekara ta 1447 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Kamar jiya aka fara, muna cewa goman ƙarshe ta zo, gashi ba azumin har ya raba tsakiya, ma'ana yanzu mun fara tafiya gangara kenan. Ni da ku masu sauraro mu sake zage damtse, duk abin da ya kamata na ayyukan alheri mu tabbata mun yi, kada mu bari damar ta kubce mana, domin ba wanda ya san zai kai baɗi, ba kuma wanda ya san cewa in an je baɗin yana da kuzarin yin azumin kamar yadda yake yi a wannan lokaci. Shi aikin alheri idan lokacinsa ya yi, ka samu kanka a lokacin, kamata ya yi mutum ya zaƙe, ya zaƙe, ya zaƙe, ya zaƙe, ya kuma dage ya ga ya aikata shi. Kuma kamar yadda ake faɗa cewa Ramadana makaranta ne, so ake yi duk abin da ka ɗauko a watan Ramadana, aƙalla shi ba daga fitan watan Ramadana sai ka yi watsi da shi ba. Yi ƙoƙari ka ɗan ɗora a kan abin da ka saba yi a watan Ramadana, shine ka ci jarrabawan watan Ramadana. Tunda babbar dama abin da ake so a cimma shine ƙarin tsoron Allah, wanda shine taƙawa. A fatan mu Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin masu taƙawa, kuma ya zamto mana wajibi mu daina mantawa da mabukata a cikinmu, ko dai wanda za mu taimaka musu kai tsaye, ko kuma wanda za mu roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala da ya yaye musu ko ya biya musu buƙatunsu na alheri. Kuma kada mu manta a wajen yin addu'a mu ringa dagewa da wato kiran sunan Allah subhanahu wa ta'ala, mu ringa kama kafa da sunansa. Allah yana cewa cikin Alƙur'ani: walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah yana da wasu sunaye mafiya kyau, in za ku kira Allah ku kira shi da su. Ku ƙyale waɗannan da suke wuce gona a cikin sunayen Allah, Allah zai saka musu kan abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka sunayen Allah nan na da yawa, kowanne ka kira Allah zai biya maka buƙata da shi. Qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Sannan mu ƙara maƙalƙalewa sunayen Allah mafiya wato ɗaukaka a cikin sunayen, wanda ake cewa al-ismullahi al-azam, sunan Allah mafi girma.
Wanda malamai suka fi rinjayarwa shine sunan Allah Allahu. Duk a cikin sunayen Allah ba kamar wannan. Domin kamar yadda suke cewa dukkan sunayen Allah, wato wannan suna yana ɗauke da ma'anar waɗancan sunayen. In dai za ka yi tsam da ranka ka nutsa a cikin ma'anarsa, to za ka ga ko dai kai tsaye yana ɗauke da ma'anar wannan sunan, ko kuma in ka zagaya ta bayan ɗan waken zagaye, za ka ga cewa ya taɓo ma'anar wancan sunan kai tsaye ko kuma wato ba kai tsaye ba. Sannan bayan wannan babu kamar sunan Allah Alhayyu Alqayyum, wanda shi ya zo a cikin wani hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, Allahumma inni as'aluka bismika al-a'zami alladhi idza sa'alta bihi a'tait. Allah, ina roƙonka da sunayenka wanda in an roƙe ka da shi kana bayarwa. Wa idza su'ilta bihi ajabt. In an roƙe ka da shi kana amsawa. Ya Hayyu ya Qayyum, ya Allah kai ne Alhayyu Alqayyum, ya Zal Jalali wal Ikram. Shi yasa malamai suka ce wannan suna Alhayyu Alqayyum shine Ismullahi Al'azam a wasu fahimta ta malamai. Wasu kuma suka ce a'a, la ilaha illa anta, wannan lafazin shi ma yana daga cikin manyan kirari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu ma suna raɓawa da cewa ahkamul hakimin, shi ma yana daga cikin sunayen Allah da ake cewa Ismullahi Al'azam. Kai dai abin da ake so an faɗa muku shine, duk wanda yake so ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, to ya tabbata ya nemo wato sunan Allah da zai kambama Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yana cewa in za ku roƙi Ubangijinku, ku roƙe shi bayan kun yaba shi kun koɗa shi. Fa inna rabbakum yuhibbul mahamida, saboda Ubangijinku yana so a ringa yaba shi, a ringa koɗa shi. Saboda haka lalle mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala kirari, mu yabe shi, mu kambama shi in za mu roƙe shi. Bayan Allah, shi musulmi ba shi da wani makamin da ya wuce masa addu'a. Addu'a na iya maganin komai, abin nan na fili ne ko na ɓoye. Abin da ka fi ƙarfinsa ne ko ya fi ƙarfinka ko ya fi ƙarfin mutanen da kake ganin sun fi ƙarfin kowa, to babu abin da ya buwayi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za ka ga musulmi a cikin kowace ibada ana cakuɗa masa da addu'a, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a addu'a mukhul ibada, ita addu'a ita ce asalin ƙashin bayin addu'a a gaba ɗayan ibada. Ka duba sallah yadda muke yin ta, tun daga buɗewa mai du'a wal istiftah, mai karatu mu karanta Fatiha cikin ta, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar nan ta waɗanda ka yi masu ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, ba wanda ka yi fushi da su ba, wala dhalin, ko kuma batattu. Kaga nan ma suna wato addu'a ce. Ka kuma karanta sura, in ka je ruku'i ka yi wato yabo da kambamawa wa annabi Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ko a ruku'in ya halatta a yi addu'a, ba kamar yadda wasu ke ganin cewa ba a yin addu'a a ruku'i ba. Kawai dai manzon Allah ya ce wa amma ruku'u fa'azzimu fihi rabba, amma addu'a ruku'i kuma da hankali wajen yaba Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba a hana ka yin addu'a a ciki ba. In ka je sujada kuwa dama can ne gurin addu'a. Babu lokacin da bawa yake kusa da Ubangijinsa kamar lokacin da yake cikin sujjada. A shi yasa manzon Allah yake cewa wa amma sujudu fajtahidu fihi du'a, amma a can a sujjada sai ku dage wajen yin addu'a. In kun ɗauko daga sujjada, addu'a. Idan kun tashi raka'a ta biyu, addu'a. In kun je tahiya, addu'a. In an zo sallama bayan an kammala tahiya da addu'o'i, addu'a. Bayan sallah, addu'a. Zikiri, addu'a. A cikin zakka, addu'a. Cikin aikin hajji, addu'a.
Azumi babu lokacin da Allah ke amsa addu'ar mutum kamar yana azumi, addu'ar mai azumi ba a maidawa. Wanda ke gwada cewa mutum mai dabara shine mai yawan addu'a. Shi yasa a manzon Allah ke cewa duk wanda Allah ya buɗe masa ƙofar son addu'a, haƙiƙa Allah ya buɗe masa ƙofa mai yawa. Wallahu ta'ala alam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Na'am, Malam Aminu.
Akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na biyu na shirin, inda za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su wa malam, kuma za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378. Akramakallahu, tambaya ta farko tana cewa me hukuncin zama da mijin da baya zuwa sallar asuba kuma baya yi a gida sai wajen ƙarfe 7 na safe, kimanin shekaru 15 kenan? Idan har ka ga ya je sallar asuba, to wata tafiya ce ta kama shi da zai sammako daga masallacin sai ya wuce. Masallatan da suke kewaye da gidanmu sun kai guda shida. Yanzu kuma yaranmu sun fara girma, suna damuwa akan na dinga tashin su suna zuwa sallar asuba, saboda islamiyya an ce musu dole ne sallah a masallaci.
To kaga wannan matsala fa babba ce. Domin Malam Aminu, kaga ba yau kawai ba, jiya, shekaran jiya, a kwanakin nan kusan kullum sai mata sun kawo mana kukan mazajensu ba sa zuwa sallah. Wani abun ƙarin abun lura ma shine duk wanda abu baya sallah a cikin al'umma, jama'a suna masa kallon banza ne, ba a masa kallon daraja. Kuma ko da ba za su iya tilasta ka ba, ka sani cewa maƙwabta sun maka maki. Kuma ina kira da babbar murya, duk wanda aka san baya zuwa sallah, in ya mutu ku ƙyale wato wasu wanda suke gama gari, a nemo 'yan sara suka su bi gawarsa. Don kamata yi duk wanda baya sallah a gwada masa matsayinsa tun daga nan duniya, ba sai an je lahira ba. Balle sallar asubahi, wanda rashin zuwanta tambari ne mutum yake bugawa kansa cewa shi akwai munafurci tare da shi. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa mafi sallar da tafi nauyi wa munafukai wanda musuluncin su bai je har can can zuci ba, ita ce sallar asubahi da sallar isha'i, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi saka kima daga cikin gida aka ce manzon Allah ya ce Allah ya rahama wa matar da ta zuba ruwa a kafar mijinta ta tada ita, ta tada shi sallar asubahi, saboda ana so ki taimake shi. Yanzu ku duba ku gani yanda wato reshe ya juye da mujiya, wanda shi mijin da ya kamata a ce ya zamto shi ne tsayayye akan lamarin addini, yau kuma sai gashi ita ce take neman zamtowa jagora akan lamarin addini. Wannan ko yana da alaƙa da yanda mazaje ba sa damuwa da zuwa makaranta da karatun addini, amma 'ya'ya mata za ka ga da wahala yanzu, in dai ba wai fanɗararriya ko gidan da suke gaba ɗaya botsararru ba, ka ga yanda yaran su mata ba sa zuwa islamiyya. Ko islamiyya ka je za ka ga adadin mata sun fi maza yawa. Saboda haka a haka ake samun sai ka ga wata tana da addini, saboda yawan su wani ko alhaji ne ko wani isasshe ne, shikenan ya lallaɓa ya aure ta. Ina tausayawa irin waɗanda suke haɗa yaransu su zama da su mutane sosai, su koyar da su addini, amma sai su ɗauka su ba ma wani haka can wato garma garma, so ko dan yana da kuɗi ko dan shi ɗan wasu ne. Wallahi ba ku yi wa ‘yarku gata ba, ga irin abin da za ta ringa gani na takaici, a ce kin haddace Alƙur'ani ko kin san addini, kuma ƙarshe mijinki baya sallah. Ji fa, wai shi baya sallah sai in gari ya waye, sai ma in hantsi ya dubi ludayi. Wanda mun shasha karanta maganar Imam al-Barbahari da Ibn Battah da Ibn Qayyim da Ibn Taymiyyah a wannan gurin, akan cewa wasu daga cikin malamai suna ganin cewa duk wanda ya bari lokacin sallah ya wuce, to ko ya rama ta bata ramu ba, don ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alama, kuma Allah ya ce sallah kowace tana da scoping ɗin time ɗin da aka mata.
Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Wannan saƙon shine a bisa wannan ra'ayin, kaga ko yayi sallar bayan hantsi ya dubi ludayi bai yi ba. Kuma ka duba ka ga kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta munafukai, shine abin da ya jawo baya fitowa sallah. Don ta ce idan yana da wata buƙata ko zai tafiya, zaka ga a ranar yakan je masallaci ya sallah. Amma idan haka kawai dan sallah ne ya amsa kiran Allah, shine irin su Allah ke cewa idza qamu ila salati qamu kusala. In sun tashi za su yi sallah sai nauyin jiki ya kama su, su ji gaba ɗaya sun gaji. Amma kuma saboda ko zai je wani training, ko zai je wani workshop, ko zai je wata tafiya, sai ya ga yana wato rawar jiki, ya shirya tun da sassafe, yau ma har a sallar asubahi ma ta samu alfarma saboda dalilin workshop. Kaga wannan ya yi asara, ya taɓe. Saboda haka ya kamata a mu lura. Uwa uba abin da ta ambata a ƙarshe cewa ga yaranta su suna so a tada su sallar asubahi, to amma yaya idan ma suna zuwa sallah ɗin su ga baban baya zuwa, ko dai zanto cewa su ma su yi watsi da abin saboda wayan shi'u nashi'ul fitiyani fina alama kana awwadahu abuhu, yanda wato yaro ke tashi shine yanda ya ga babansa yake yi. Ko kuma yaron Allah ya taimake shi ya ji maganar malamin makarantar islamiyya tasu, ya amsa waɗannan wa'azin, kuma ƙarshe sai ya zamto baban nasa ya zamto bai da daraja a idanunsa, saboda zai gane cewa waɗanda ake ambatawa marasa daraja, marasa kima, waɗanda suka yi watsi da kiran Allah da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke dab da shiga kafirci duk da suna cikin sunan musulunci, su ne wanda ba sa sallah, kuma sai ya ga babansa bayan haka. Wannan me yake tsammani? Wato kaga da yawa daga cikin waɗanda suke tsammanin cewa za su tura yaransu islamiyya don su yi tarbiyya, amma su kuma a gida ba sa ɗabbaƙawa, wannan tufka ce da walwala kuma yaudaran kai ne. Allah ya kiyashe mu. Baiwar Allah, Allah ya sama miki mafita. Ina baki shawara kamar yadda nake bawa sauran mata shawara, ki yi dabarun da za ki iya yi ganin kin jawo hankalinsa da nasiha ko da irin dabaru naku na mata. In ya gagara, baiwar Allah, ki kai kukansa zuwa gurin waliyinki. In ya gagara, tsallaka zuwa gurin waliyansa. Amma zama da mutumin da baya sallah ba zama ne mai kyau, bai halatta ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Miji ne yana da halin yi wa iyalansa komai, amma ba zai yi ba kamar irin a sallah, wato kamar irin a sallah ba, ba zai ba su kuɗin kitso da lalle ba. Shin idan suka ɗauka a kuɗinsa suka yi, suna da laifi?
Farko dai ya kamata maza mu sani cewa abin da shari'ar musulunci ta ɗora mana na ɗaukan ɗawainiyar iyalanmu ba wai ya tsaya kawai ci da sha da tufatarwa ba ne ba, a'a, duk da sauran buƙatu, rashin lafiya da kwalliya, a kitso da lalle a jikin mace ai ado ne. In mace zanna ba ta kitso, kana so ta dawo bursunsuna kenan. Wannan kuma mafiya yawan maza ba sa damuwa da kula da kayan kwalliyan matan. Kusan za ka ce ko mafiya yawan mata su suke ƙuƙutawa su samawa kansu. Kuma wai da haka kai kuma kana so in ka shigo ɗaki ka ji ƙanshi, kuma ka san ba sana'a take ba, ya kake so ta yi? Saboda haka abin da dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa Hindu bintu Utba, a matar Abu Sufyan, da ta zo ta kawo masa kuka cewa inna Aba Sufyana rajulun shahih, Abu Sufyana mutum ne wanda yake mai rowa, baya ba mu abin da zai ishe mu ni da yaransa, afa akhudhu min malihi, zan iya ɗiba daga abin da yake na dukiyarsa? Sai manzo Allah ce khudhi bil ma'ruf, sai ki ɗiba daidai buƙata. Saboda haka wannan ba maganar ci ko sha ba ne ba, duk abin da yake bukatun ki ne wanda ke hakkin ki ne a gida, rashin sa zai iya jefa ki cikin tasko. To saboda yanzu mace in ba ta ƙanshi, yaya za ka ji in ka shigo inda take? Saboda haka bayan Allah ku dage, cikin mazaje akwai mutanen kirki waɗanda suna yin sama da abin da ma ake nema, wanda kuma za ka ga Allah subhanahu wa ta'ala yana ƙara buɗa musu. Rowa da kuke wa iyalanku, babu abin da kuke jawo kanku in ban da ƙarin talauci da kuma ƙarin rashi. Sayyidina Umar yake cewa ina mamaki mutumin da yake neman arziki ba tare da yana yi wa iyalansa hidima ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta uku tana cewa mace ce ta yi bari, to kafin barin ta yi kusan sati tana zubar da jini, amma ta ci gaba da azuminta, sai ta zo ta yi bari. To yanzu yaya matsayin waɗancan azumin da ta yi tana zubar da jinin?
In ba manta ba, kwanakin baya cikin wannan shirin ko a wani shiri ne, Na amsa cewa duk abin da yake zuba na jini a dalilin shirye-shiryen fitar yaro, shi ma ana ƙirga shi a jinin biki. Wannan ya danganta ga su malaman asibitin ne su faɗa cewa wannan jinin na alamar haihuwa ne, tunda haihuwan nan akan iya gane cewa lallai lallai haihuwar ta zo ta hanyar irin ma'aunayya da suke amfani da shi, a ce yana cm 1 2 3, an je wani guri a ga a ce ai saura kaɗan ta haihu. Kuma cikin mata akwai waɗanda suke samun doguwar naƙuda, saboda haka zai iya yiwuwa wata kaga naƙuda ta ɗauke ta sama da kwana 2. In dai duk a cikin wannan naƙudar ne jinin na sauka, to sunan wannan jinin biki, jinin biki da wanda ya sauka gabanin a haihu da kuma bayan an haihu. Amma kuma idan ya zamto cewa a wani abu ne ya same ki, kamar yadda ana samun naƙuda ta ƙarya wacce za ga ta zo kamar da gaske ta tafi, kaga irin wannan ko da wani abu ya sauka, to ba za a ce masa jinin biki ba ne ba, shi sunansa jinin naƙuda na gaskiya ne, na ƙarya ne. Irin wannan dai yana buƙatar ya zamto cewa ki tambayi su masana lafiya waɗanda suke gwanaye akan harkan ungozoma. In suka faɗa miki cewa wannan abu lalle na biki ne, shikenan a musulunci zai hana ki azumi, ya hana ki sallah. Saboda haka a irin wannan yanayin, bisa tambayar ki, idan har kin shiga cikin yanayin da kina cikin biki, to shikenan kin yi azumi kin shi sai dai Allah baki lada dan kin yi bisa a kuskure. Amma in ba haka ba, ai mai jinin biki da mai jinin haila duka an ɗauke musu yin azumi da sallah. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta huɗu, Malam, ina neman shawara ne, mijina ya ƙi yarda na sake haihuwa, yau shekara 12 kenan rabona da haihuwa, kuma ya ƙi saki na, sai ya ce na kai ƙara. Ni kuma na rasa yadda zan yi na kai maganar wani waje.
To ai ya danganta menene ya saka shi ɗin ya ce kada ki ci gaba da haihuwa. Na ce abu daina ba mu tambayoyi a gutsire. Dole mu saurari nashi ɓangaren. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Ali, ya Ali, kada ka yi hukunci tsakanin mutane guda biyu sai ka ji ɓangarorin duka. Domin da jin ɗaya ɓangaren da ba shi ya fara faɗa maka ba, mai yiwuwa Allah zai faɗa ma, zai iya ganar da kai a inda gaskiyar take. Kamar yadda ake ta tutiya da tsarin abuna right of fair hearing, a ba wa damar kowa a ji daga gare shi. A yau tsarin shari'ar yau, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mutane da wannan tsarin. Malam Aminu.
Akramakallah.
Saboda haka shi haihuwa ya danganta menene ya sa mutum baya son sa. Idan mutum baya son ‘ya'ya mata ne misali, to wannan sai mu ce masa kaga tuburan ɗan jahiliya ne, wanda har yanzu abin da manzon Allah ya zo ya yaƙi Larabawa ya kawar musu da duhun jahilci, shi wannan jahilcin yana nan ya dabaibaye ƙwaƙwalwarsa. Saboda Allah ya ba da labarin irin ɗabi'unsu da halayyarsu. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al-qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Idan aka ba wa ɗayansu labarin cewa za a maka haihuwa, amma abin da aka haifa maka ya mace ce, sai ga ransa ya yi dubu, ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, ya ma rasa yadda zai yi, sai ya ringa ɓuya wa mutane, ya ma shiga shawarar cewa shin zai haƙuri ya riƙe wannan abin da aka haifa masa na ya mace a cikin wulaƙanci, ko ma ya je ya binne ta a cikin turɓaya duk a huta, saboda yana ganin kawai liability ne. In wannan ne, kaga laifi ne babba. Idan kuma ya zamto cewa a'a, baya son haihuwar ne saboda talauci, wannan akwai rashin imani da Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ya ce kada ku kashe su saboda talauci, nahnu narzuquhum wa iyyahum. Da ku da su duka Allah ne maɗaukakin sarki ke azurta su. Kowa da kuka gan shi nan a duniya ya zo da tsagin abin da zai ci ne, don ba arzikinka daban nasa daban. Tunda ya zo a cikin hadisin Abdullahi bin Mas'ud cewa tunda aka mutum ya kai lokacin da za a busa masa rai, fa yursalu ilaihi malak, sai a tura masa mala'ika, fa yanfakhu fihi ruhu, sai ya wato hura masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalimatin, a umarce shi daga wasu kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Tun a nan za a san yaushe zai rayu, yaushe zai mutu, yaushe mai arzikinsa, wani aiki zai yi, ɗan wuta ne shi ko ɗan Aljanna ne shi. Wannan kenan. Amma idan ya zamto cewa wani uzuri ne amintacce na musulunci, uzuri amintacce wanda yake akwai nau'i na cuta ko na cutuwa tsakanin in aka ci gaba da haihuwar, kamar yadda wasu za ka ga saboda an musu CS sama da sau huɗu sai a ce a dakatar da haihuwar ko a ce a kulle mahaifar. Wannan kaga ba wani laifi. Amma ya zamto cewa ke ɗin kina ‘ya'yan, kuna da arziki, kuna da wadatar, kuna da abin da za ku riƙe, ko ba cewa yi a yi tazaran haihuwar ba. Tun da shi ciki a shi haihuwa ma tukunna, gabanin ma in je zuwa ga asalin tambayar. Ya halatta mutum saboda wani uzuri ya dakatar da shigar ciki. Abin da yake laifi shine ciki bayan ya shiga a zubar da shi. Tunda shi yasa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yin azlu. Na hannu kunna na azlu wal qur'anu yanzil. Muna yin azlu a zamanin manzon Allah kuma alqur'ani na sauka. Saboda haka ni ba zan ce wa wannan bawan Allah wato yayi laifi ba. Ina so a sami malamin da zai yi counseling ɗinsu. Wani lokaci idan ya zamto cewa hargitsewar tarbiyyar guri da wasu abubuwa da ake gani kamar laifi ne a yau, inda mutum zai faɗa ya ce don su ya dakatar da haihuwa. Mutane yanzu ba sa ma tambayar malaman, suke zuwa suke sa a dakatar musu da haihuwa saboda wahalar rayuwa da wahalar tarbiyya. To maimakon ya zamto cewa a dinga yin abun a ɓoye a ɓoye, gwanda wata rana mu samu dama mu fito da abun, domin akwai wasu abubuwan da sun halatta saboda yanayi. Gafarta malam. Yanzu Malam Aminu, kai ne ka ke da mata biyu ko uku, albashinka bai wuce naira 200,000 ba a wannan zamani. Kana da 'ya'ya 20. In ka ce a dakatar da haihuwa a gidanka, wa zai ce ka yi laifi? Illa iyaka kawai sai da ce akwai rashin dogaro da imani da cewa Allah shi ke ba da arziki. Ƙwarai, mun yi imani da haka, amma ya kamata mutane su sani cewa a musulunci bai amince da rashin lissafi ba. Ya kamata mutum ya ɗauko abin da zai iya. Khudhu min al-a'mali ma tutiqun. Kwaso abubuwa gwargwadon abin da za ku iya. Hatta auratayya, mutum ya ta auren da abin da ya san ba zai iya riƙewa ba. Shi ma wannan nau'i ne rashin kyautawa kai da kuma ita kanta zaluntar mata. Kuma muna ganin yadda yau a kan titi da yawa daga cikin ‘ya'yayen da suke fin ƙarfin iyayen suke zamtowa ɓata gari. Galibinsu za ka samu irin ‘ya'yayen ƙananan mutane ne waɗanda ba su da ƙarfi, wanda sun kasa samun control akan ‘ya'yan nan saboda ba sa iya ɗaukan ɗawainiyarsu saboda rashi. To so kuke a ci gaba da haihuwa mana irin waɗannan? Kuna tsammanin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi alfahari da irin waɗannan ranar gobe kiyama? Annabi ba zai alfahari da mutumin da yake lalatacce ba. So zance ne wanda yake da faɗi, kuma kada wani ya fahimce ni cewa wai ina wani kewaye kewaye ne. Babu abin da zai hana in faɗi abin da na da shi a gaban kowa, a gurin kowa, don wannan matsayin da na tsaya ina wakiltar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Saboda haka kai dai kawai mutum ya dage ya faɗi abin da yake shine daidai. Saboda haka lallai yuhdasu linnasi aqdiyatun bi qadri ma ahdasu min al-fujur. Idan rawa ta canja, dole akwai buƙatar a kalli masalih ɗin. Shin da rashi da rashin yin abun me maslaha? Saboda zamani goma sarki goma zamani goma. Wannan ko ba zai hana a ce an canja manufar musulunci ba. Cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa ya ce ku yi aure ku hayayyafa dan zan yi alfahari da ku ranar gobe kiyama. Faɗin wannan zancen a wannan salon ƙarya aka yi wa manzon Allah. Manzon Allah bai ce haka ba. Abinda manzon Allah ya ce: tazawwajul waduda waluda fa inni mukathirun bikum al umma yawm al qiyamah. Ku auri mata masu haihuwa, ku auri mata masu ƙaunar ku, dan zan yi alfahari da yawan ku ranar gobe kiyama. Ya sha bamban da ku yi ta aure ku ta ba. Wannan abin ya sha bamban da wancan. Saboda haka lallai manufa ce daga cikin manufofin yin aure a sami 'ya'ya. Lallai musulunci yana buƙatar lallai a yawa. A yawa in aka same shi da yawa arziki ne. Yau muna ganin yadda China ta maida yawan ɗan adam ta kanta arziki ga ƙasarta. To amma yanda kana gani yanda mu kuma wato yawan mu sai ke zama nema ya zamto mana matsala saboda ba ma amfani da, wato ba ma yi wa shi yawan shiri. So ba zai yiwu a ce haka kawai mu yi ta tafiya ido a makance ba. Ya kamata Muna yin komai muna lissafi, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta biyar, shin ya halatta mutum ya nemi a bashi zakka idan shi mabukaci ne, ko dole sai shi mai bayar da zakkan ne ya ga ya dace ya bashi?
Al'aslu, idan mutum ya cancanci zakka kuma ya san wani na cire zakka, in ya tambaye shi ba za a ce ya yi laifi ba. Musamman a zamanin da, idan suka san mai gona ko suka san cewa yau wani zai cire zakka, to talakawa da mabukata zuwa suke yi su taru su jira a cire a basu. Shine Allah ya ba da labari cikin Suratul Nun, labarin wasu yara da suka gaji dukiyar babansu. Baban nasu na ba da zakka, ana taruwa. Ranar da za a yi girbi da ta zo, sai suka yi ƙoƙarin ganin sun je sun yi a ɓoye. Sai Allah ya turo gobara ta cinye wannan dukiyar. Ƙarshe suka yi nadama, suka gane cewa ƙoƙarin hana mutane da ɓoye mutane da alherin da Allah ya ba su, Allah ya sa gaba ɗaya duka ma wato gobara ta cinye wannan dukiyar baki ɗaya. Inna balawnahum kama balawna ashabal aljannati idh aqsamu la yusrimunnaha musbihin wala yastasnun fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun. Kuma saboda haka Allah da yake a baya da ce lisa'ili wal mahrum, wanda ya tambaya a bashi, wanda ba an ga yana da buƙata amma bai tambaya ba, a shi ma a bashi. Saboda haka tunda abin da yake dukiya hakki ne naka, inda kai mabukaci ne, in ka tambaya ba za a ce ka yi laifi ba. Amma kuma sai mu ji tsoron Allah, irin yadda ko ina a gari a ce an nufa shi gidan shi, har ma shi din a saka shi a cikin kunci, kaga ya rasa ina zai sa kansa, sai ma ya zamto cewa idan zai yi alherin ma yana jin shakkar wato farawa, saboda ya san fitina ta same shi. Kamar irin yadda kwanakin baya aka samu stampede da turareniya, har aka samu rasuwar kusan mutum 10 a nan garin. A rana lokacin da shi ba mai zakkar ba cewa ya yi a zo a karɓi zakkan ba, kawai tsammanin wara buka ne, ana ganin an fara ba da zakka. Saboda haka shi dai musulmi ana so ko ya yi ƙoƙarin kare mutuncinsa da darajarsa. Malam Aminu, ka san talauci dai ba mu kai ƙasar Sudan ba, amma da za ka je ƙasar Sudan ka sha wani abin mamaki. Akwai irin biredi da su ɗabi'a su kusan kowa na cin biredi irin ana sa masu ɗin nan. Idan mutum ya je yana da ɗan abin da ya fi buƙatarsa, misali yana da ɗan abin da zai siya na sadaka, sai ya siya ɗaya wa iyalinsa. To akwai gurin da ake rataye mai na sadaka. To maimakon mutane kaga sun zo suna ɗaukan na sadakan nan, sai kowa yana zuwa yana bin layi. In ka ga wanda zo ɗauki na sadakan nan, sai dai wanda yake lalle ba sai an tambaye ka ba, da gani babu tambaya, ka san wannan cewa lalle ya cancanci sadaka, saboda suna da tarbiyya. Mu kuwa yanzu roƙo a gurin mu wani lokaci ma ado ne, kuma kusan kowa ma yana nema ya mai da kansa maroƙi. Idan su marasa shi suna roƙon mutane saboda su rayu da kyau. Hakan nan za ka ga wasu kuma aikin su ma tumasanci da manya-manyan riguna, wani ma da wasu ma da motoci suke zuwa a Abuja suna sa roƙo gidajen mutane. Saboda haka wato tarbiyyar mu ne ya kamata, shi yasa ina jin takaici. Kaga abin da gwamnatin Malam Isa Yuguda ta ɗauko a lokacin aka sanya Professor Salisu Shehu da wani shiri mai taken "Gyara Kayanka", bai zama kyau a sauƙi ba ba, wanda shiri ne an yi shi don ƙoƙarin wato sake gyara tarbiyyar al'umma. Amma da ce babu continuation, galibi 'yan siyasar mu ba su da kai, tunda shi wani jam'iyya ne, wani gwamnati ne ya zo, na baya da ya zo bai ɗora ba, daga baya ma sai aka fitar da aka bar abin ma gaba ɗaya aka watsi da shi. Amma mun san lokacin da aka yi ta campaign akan wannan abin, jama'a sun fara shiga mai taitayin su, wanda kuma yanzu a kimtsa mutane, mutane su san ciwon kansu, su zamto mutane, su zamto cewa suna faɗake, suna ƙoƙarin yin abin da zai amfane su. Wani lokaci ma ya fi zallan wa'azin wa mutane, kai ta nannaga musu kuma suna birkice in ka. Saboda haka mu abin da muke so shine a taho da tsarin Annabi sallallahu alaihi wasallam duka. Annabi yana koyar da mutane ibada, yana koyar da mutane aqida, yana koyar da mutane mu'amala, yana kyauta. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na koyar da sahabbansa kan gado, yana koyar da su zamantakewa, al'umma su zamto cewa cikakkiyar al'umma, ba wai kawai wani ɓangare za mu ɗauka mu ƙyale sauran ɓangarori ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta shida da ta bakwai akwai kamanceceniya tsakanin su, akramakallahu, barin haɗa su waje guda.
Ta shida, ni ce muka samu matsala da mijina akan wani abu da na ce mishi ba zan iya ba, sai ya ce idan ba za ki iya ba ki je na sake ki. Shin sakin ya saku tun da ban tafi ba? Ta bakwai kuma, miji ne ya taɓa rubuta min takardar saki amma ban karɓa ba. Yaya hukuncin wannan sakin?
To ai Malam Aminu, kai kace suna kama da juna, ba su kama da juna. Kowace cikin tambayoyin nan mai cin gashin kanta ne, amma ita ta farkon da wahala mu iya amsa mata tambayar yadda ya kamata, saboda ta mana ƙwangi a cikin tambayar. Ta ce mijinta in ya ce ta yi wani abu amma sai ba ta yi ba. To ya kamata faɗa mana me wannan abun, tunda ba sunan ta za mu kira ba. Domin misali idan ya umarci ta da abin da yake saɓon Allah ne, kaga nan faɗan da za mu masa da kuma abin da za mu faɗa na wato matsaya daban. Da misali kuma a ce ya umarci ta ta yi abin da yake a biyayya ne gare shi, kamar misali cewa kai min ruwan wanka, kamar cewa don Allah gyara min shimfiɗin gadona, kamar cewa don Allah ki wanki 'ya'yanki, kamar cewa wani abin da dama an san mu'amala ta auratayya a mata wannan ɓangaren su ne. So amma duk sai ta ba mu tambayar ami a dukunkune. Saboda haka mu ba mu bari mu baki amsar ki, amma a dukunkune Allah saki amfana. Idan ya zanto cewa abin da ya umarce ki halal ne ko sai ya ce ki yi kuma amma baki ba, to sai a sake tambayar su cewa me yake nufi. Idan ya ce yana nufin saki ne, kin saku. In ya ce ba yana nufin saki ba ne ba, kawai barazana yake da niyyar yi miki ko yake nufi ko kya ji tsoro ko kya ya saki, amma ba wai nufi yake zai sake ki a zuciyarsa ba, to shikenan wannan ba saki ba ne ba, sai a tambaye shi me yake nufi. Irin wannan malamai suna kiransa at-talaqul mu'allaq, wato saki wanda ka rataya shi akan wani abu. In an yi an saku, in ba a yi ba ba a saku ba. To shi kuma malamai ba sa ɗaukarsa a matsayin saki cikin zance mafi nagarta har sai in an tambayi miji haƙiƙanin niyyarsa. Amma misali a ce ya ce miki ki zo ya sadu da ke ta bayan ki wanda Allah Maɗaukakin sarki ya hana, sai kika ƙi, sai ki akan wannan in kin yi kin saku. To nan ma za a tambaye shi me yake nufi. Nan kan karki akan haka ai kwanda a rabu ma, saboda haka dan me zai mai da ke wata wato abu ƙazama, ya mai da ke wata bamagujiya. Sannan tambaya ta biyu, wacce da ta ce mijinta ya rubuta saki amma bai A'a, bai ya bata?
Bata karɓa ba. Mijinta ne taɓa rubuta mata takardar saki amma bata karɓa ba. Yaya hukuncin wannan sakin?
To bai bata karɓa ba, ya bata. In ya bata sai ya haɗa da magana cewa ya sake ta. Ko nan ya ce gudanar da ke amsa tambayoyin ne, ban sani ba ko a wannan shirin ne ko a shirin Sunna TV na amsa wannan tambaya irin wannan, na maimaita cewa kawai dan miji ya saki matarsa a takarda sai ta gani ba tare da ya bata ba ta ɗauka ko ta bincika kayan sai ta gani ya taɓa sakinta, duk wannan ba ta saku ba. Dan ya rubuta zalla, da fatuwar mu shine in ya rubuta ta saku, saboda ka'idar da malamai suke cewa alkitabatu bi manzilatil khitaba, wato rubuta abu daidai yake da furta shi. Amma abin da malamai suka fi rinjayarwa ko cikin muhaqqiqun na malamai suka ce kaga Allah shi lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Cewa fa in azamu talaqa, dole sai in sun ƙudurta niyyar saki. Saboda haka dan kawai wato mutum ya yi wani abu da yake gwada kamar zai yi sakin amma bai nufaci sakin a zuciyarsa ba, to Allah ya suna sani yana kuma ji. In ƙarya kai ya sani, in gaskiya kai ya sani. Kuma abin da da muke dogaro da shi na cewa hadisin nan na cewa salasun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun at-talaqu wan nikahu war raj'a, cewa abubuwa guda uku in kai da gaske da gaske ne, in kai da wasa ma da gaske ne, akwai saki da aure da kuma maidawa a wata riwaya da kuma ‘yantawa, cewa hadisin bai inganta ba. Duk da cewa wasu daga cikin malamai cikin su har akwai Malam Albani ya inganta shi cikin littafin hadisinsa, amma kuma muhaqqiqun cikin malamai suka ce a hadisin bai zo ba sai ta hanyar wani ko Abdulrahman Barak haka, zan iya tuna sunansa kamar haka.
Suke cewa aina ma ya dara al-hadis wa inna ma yaduru ala alaihi. Duk inda hadisin ya je biyo baya ta kansa yake. Shi kuma mutum ne wanda yake layyul hadis, mutum ne wanda ba za a iya dogaro da labarinsa ba tun da bai zo ta wata hanyar ba sai tasa. Irin hadisin da ake ce masa munkar, wal munkarul fardu bihi rawin gada ta'diluhu la yahmilu tafarruda. Wannan yan wani almajirai sun gane inda na faɗa. Wannan shine hujjar da ya saka irin wannan hadisin ba a dogaro da shi. Saboda haka na ba da hadisin ne, na ba da fatawa a cikin wannan shirin ya fi so curin masaki da wannan hadisin. Shikenan, alhamdulillah, ilimi ya ƙaru, karatu ya ƙaru, a bincike ya ƙara bayyana, a ra'ayin wasu malaman da ba sa ganin haka ya fi ƙarfi saboda rashin launin hadisin, ga kuma aya ta ce saki sai da niyya, wa in azamu talaq al azmu, da kowa ya san ma'anarsa, dole ma'ana ƙudurta abu da niyyarsa. Fa inna Allaha samiun alim, wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta takwas, ana bina bashin azumi guda 100 ne, har da wato har da wadda ya shekaru 7 sanadiyar rashin lafiya. Yanzu kuma alhamdulillah ina iya yin wannan azumin. Yanzu malam, ciyarwa zan yi ko biya?
A biya zaki malama, in dai har zaki iya biya, sai ki yi shi kaɗan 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 kaɗan, ko da a wasu shekaru ne insha Allah sai ki iya biya a hankali. Kuma baiwar Allah, ki sani cewa lokacin da kike biyan nan ba ana rubuta miki ladan azumin ki da kika yi da. In na Ramadana ne, za a baki ladan Ramadana, sannan kuma za a baki ba ladan gashi kin yi biyayya wa Allah subhanahu wataala, baki zanto irin mutanen da suka ɓuya a bayan wayansu ba, sun san ana bin su amma ba za su faɗa ba, ko kuma suna neman abu mai sauƙi. Kike sa kika neman fatawa, kika ce ciyarwa, aka ce miki a'a, ramawa zaki. Ba wai tsanani ne ya saka maka faɗa miki haka ba, a'a, domin shine zance mafi rinjaye cikin zantukan malamai, shine zance wanda yake a karɓaɓɓe, shine wanda ya ce dama Allah ya tabbatar Alƙur'ani cewa wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw la, astaghfirullah, wa in kuntum marda aw ala wa in kuntum ala safarin aw kuntum, astaghfirullah, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. آية تقبل شوانا آية فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Allah ce faman kana minkum maridan, wanda ke maras lafiya ko yayi a halin tafiya, to sai ya rama a wasu kwanaki na daban gwargwadon abin da zai iya. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta tara, menene ma'anar sunan Naufal da Juhaina?
Juhaina dai sunan kabila ce daga kabilun Larabawa, da kuma ma cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai su Al-Juhani, Al-kaza, Al-Juhaina. Naufal ba zan iya tuna sunan mai menene ba, amma ba zan iya tuno shi kuma matsayin su mummunan suna ba. Saboda haka ba zan ce ni dai na san ana sakawa, amma in ce ga wani sahabi ko ga wani tabi'i ko ga ma'anar sauran duk ban sani ba. Amma dai Juhaina sunan kabila ce daga cikin kabilun Larabawa, kuma wacce akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke yan Banu Juhaina.
Allah ya saka da alkhairi. Bari mu karkare da tambaya ta 10, menene hukuncin matar da take wasa da sallah?
To yau kuma ba abin da aka saba ba, sai gashi wato reshi ya juye da mujiya. A daman saba jin mazajen ne ba sa sallah, yau kuma ga ta ba ta wasa da sallah.
Tana wasa da sallah.
Ai.
Akramakallahu.
Wai ba na so ne in saka su a cikin layin maza, dole sai na faɗa, to ba ta wasa da sallah.
Akramakallahu.
To tana wasa da sallah. To in ba haka ba, Malam Aminu, me zai saka mace wanda take sallah a gida ba ke komai ba, sallah dai, sallah dai, ba wani abu ba, a ce ta gagare ki? Sai dai ka san yanzu kalle-kalle na fina-finai da kuma social media da wasu wato miyagun ra'ayoyi da suke yawo tsakanin mutane suna mamayar musamman waɗanda suke jin kansu wayayyu, suna iya karanta theories da karanta wasu littattafai wato don ɗaukan seti ga tunaninsu, wanda ya saka wasu daga cikin 'ya'yayen musulmai, musamman wanda suke karatu a ƙasashen Turai, da 'ya'yayen manya da suke karatu a makarantun da suke 'ya'yaye isa da karatu na 'ya'yayen da suke isassu ga malam Ana ga gashi mutum ya je ga an yi boko, amma kuma wallahi daga cikin mugayen, wato miyagun da ake gamuwa da su a irin waɗannan makarantu shine wato janye wa mutum addininsa. Wani zai ce, malam, in ce ƙwarai, mun sani a normal makarantu wasu a gurin suke koyowa addini, saboda yadda MSS suke kira zuwa ga addini da kuma irin gudunmawar da suke bayarwa. Amma ina maganan irin manyan makarantu kuma wasu a can ake samun matsala, musamman dai na fi nanatawa waɗanda suke karatu a waje. Akwai wani zama da muke yi da yara matasa haka Abuja, ana kiransa Brothers Discussion Cycles. In ka zo ka tambayoyin da suke yi mana akan Allah da musulunci da ma ƙaryata Allah, kuma dai sanan musulmai ne, amma da ya ce alhamdulillah cikin masu da'awa akwai waɗanda suke gwanaye akan wannan abun da kuma waɗanda suke sun yi wato fice akan wannan abun. Musamman akwai wani aboki mu Fen Abdul, yana da wato handle a Twitter, yana fama da masu wannan abun, kuma alhamdulillah yana cin nasara da yawansu, domin shi kansa wannan wani wato wani ilimi ne da wani fage ne, sai ba kowa ne zai shiga ba. Zan ci akan kawai kora Allah da kora ma gaskiya duk abin da muke tabbatarwa na addini. To kaga sai ga irin wannan. Kuma wani abun ban takaici ga malam da ya ce mata suna da manyan kwakwale amma kwakwalwarsu ƙanana, hangen nesa nesa su mai kaɗan ne. Wannan abu na sexism ya fi yaɗuwa a cikin 'ya'ya mata sama da 'ya'ya maza. Shi yasa za ga wata da take ta maganganu akan 'yancin mata, waye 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 Ghana ta suna so wasu maganganun kamar ma ba su yadda da Allah ba, su yadda manzon Allah ba. Sun bar Allah, sun bar manzon Allah da yawansu. Illa ya kawo wasu maganganun da za ka yi sa ɗan yi sa ɗan ma ɗan kauce kaucewa sa dawowa a dan dai kada al'umma ne su yi watsi da su ko kuma su kyamace su. Akwai irin shirin mata da ake mata a yau, muna ganin yadda wani lokaci wasu matan suke yin katsalandan umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka ake yaɗawa. Su kuma matan suna jin cewa ana so a kare musu yancin su ne, to sauran a kare muku yancin ku kuma a raba ku da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa iyaz billahi. Malam, tunda kace mun zo ƙarshen wannan a bigire, saura abin da ya rage mana a kashin ƙarshe na wannan shiri. To akwai godiya da nake so na musamman ga wata baiwar Allah wacce take baiwar Allah ce, ba zan ce masoyiya ba kaɗai, ba abun ƙauna ba kaɗai, amma kuma dai da muke fatan Ubangiji Allah ya sa abokin shirinmu kullum a cikin wannan shirin, Malam Abdulaziz, su yi aure. Ta yi mana shiri na musamman, ta kawo mana sambusa da kayan shaye-shaye, amma fa ba na maye ba. A shirin shekaran jiya mai yiwuwa da masu bibiyan shirin sun ji yadda muryata take ragal. To abin da na ci da na sha ne gabanin na shiga wannan shirin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba zai gode ma Allah ba wanda baya gode wa mutane. Sai dai kuma tunda mun yi gaji da gafara sa ba har yanzu mu ga ƙaho ba. Muna cewa kullum Malam Abdulaziz azuma mun shigo mun samu ya saka kiɗan goro tashi gari ya waye. Ban sani ba ko kansa yake wa kirari ko yana tatar da ni ne cewa maganar nan da nake ta magana akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam ara lil mutahabbaini mithla nikah, ban ga abin da ya dace da masu ƙaunar juna kamar su gaggauta yin aure ba. So ina kira da cewa wannan sunna a yi maza maza a ɗabbaka ta, kuma kamar yadda na yi muku alƙawari cewa in Allah ya kai mu bayan sallah za mu je mu sa rana. Saboda haka duk da cewa ban san ina iyayen wannan yarinya ba, amma yadda na ga take da hali mai kyau, in Allah ya yarda ina nan tafe da kaina tare da ƴan uwan Malam Abdulaziz.
Na'am.
Duk abin da ake ganin cewa shi ne ya tsare abun za mu saka shi insha Allah ya zamto mai sauƙi.
Alhamdulillah.
Allah ya daidaita tsakanin su.
Amin ya hayya qayyum.
Muna godiya, mun ji abun yayi daɗi.
Na'am.
Musamman da muka yin da muka ci abun nan muka san cewa in ta riƙe shi da irin wannan girkin, in Allah ya yarda komai zai tafi lafiya.
Akramakallahu.
Har ga Malam Usman ma na dariya.
Akramakallahu.
Cikin yau wannan ɗaki bayan Allah inda barin kai muku Kowa cikin annashuwa yake da ji wannan labarin.
Na'am.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Na'am. Allah Ubangiji ya saka da mafificin alkhairi. A madadin dukkanin abokan aikin mu, muna taya Abdulaziz murna bisa wannan kyakkyawan kalamai da suka fito daga bakin babban malamin mu. Masu sauraron mu, yanzu ga za mu shiga zango na uku na wannan shiri namu. Akalla za mu yi ƙoƙari mu amsa kira kira akalla guda biyu. Da Allah idan an kira sai a je ga tambaya kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato malam ya sha ruwa lafiya.
Na'am, me tambayar ki?
Waya na shi ne da rafkanuwa.
Na'am, ki dan daga muryar ki.
Kuma ana yin tahiya a zaman tahiya.
Ana yin mene?
A sujjadar rafkanuwa.
Eh.
Ana yin tasbihi a sujjada kuma ana yin tahiya a zaman tahiya.
Na'am, zaki ji amsa insha Allah.
Sujjadar rafkanuwa, idan an zo yin ƙabli ko ba'adi, ana yin tasbihi kamar yadda ake yin tasbihi a kowane sujjada, subhan rabbiyal a'la ko sabbihun qudus rabbil mala'ikati war ruh, duka ya halatta a yi. Sai dai kuma in an ɗago daga tahiyar ne sallama kaɗai, daga sujjadar ne sallama kaɗai ake yi, ba a yin tahiyya saboda rashin ingancin hadisin. Wallahu ta'ala a'lam. Saboda haka daga sujjada kawai sai sallama.
Allah ya saka alkhairi. Wa alaikum salam, me tambayar ka?
Barka malam, tambayar ita ce bayan da Allah na sa dan kara mana bayani akan batun mutum yana sallan a farilla ne mai nafila ya zo mai farilla ya zo ne sallan nafila.
Na'am.
To wannan zance ai zance ne wanda wannan shirin ya saba amsawa, kuma kai ɗin ma za a amsa maka yau. Wani ma in ya tambaya gaba za a amsa masa. Ba za a gaji da a amsa tambayar ba matuƙar an tambaya cewa ya halatta mutum mai nafila ya bi mai farilla sallah, ko mai farilla ya bi mai nafila sallah, duka guda biyun kowanne ya halatta, duka kuma akwai dalili akan haka. A taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi wa mutane sallah isha'i. A Jabir dan Abdullahi yakan zo ya yi sallah da manzon Allah, ya bi manzon Allah ya yi sallah ta farilla, sai kuma ya koma anguwarsu ya jagoranci mutane sallah, shi yana musu sallah, shi yana mai sallar nafila, sannan kuma su suna bin bayansa a farilla. Kaga wannan ya halatta mai farilla ya bi mai nafila sallah, kamar yadda mutanen unguwarsu Jabir suke bin sa. A Mu'adh dan Jabal kai, astaghfirullah, na gode malam Mu'adh na Malam Usman, gyara ne daga cikin studio aka mu na sunan mutumin kuma na ɗauka kuma gaskiya ne. Mu'adh dan Jabal, cewa Mu'azu ya bi mutanen Mu'azu suka bi sallah, shi yana nafila su kuma suna farilla. Sannan kuma ga hadisin cikin Tirmidhi cewa wasu mutane guda biyu sun zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka tarar da manzon Allah na sallah, sai suka je ƙuryar masallaci sai suka yi zaman su. Bayan manzon Allah ya idar da sallah sai ya hange su alamar ba su sallah ba, sai ya kira su. Faja'a tarta'idu fara'isuhuma, suka zo jikinsu na karkarwa. Shine manzon Allah ya tambaye su, ma na hakuma an tusalliya ma'ana, me yasa ba ku sallah tare da mu ba? Mun ga kamar alamar ku ba ku sallah ba. Sai suka ce wa manzon Allah, inna qad sallaina fi rihalina, mun riga mun yi sallah a unguwar mu ne. Sai manzon Allah ke cewa a'a, idan kun zo masallacin mutane kuma alhali kun yi sallah, ku yi sallah a bayan su sai ta ku ta zamto muku nafila. Kaga nan gurin halacci mai nafila ya bi mai farilla sallah. Saboda haka a kowane ya halatta. Na san za a ja da mutane ne akan wannan saboda mazhabar mu ta Malikiya tana cewa dole a samu daidaituwar niyya tsakanin liman da mamu. To amma wannan zance tun daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba masa, sai mu ɗauki aikin manzon Allah mai fatan alheri wa mazhabar mu ta Malikiya, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Ga ɗaya a gurguje. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, me tambayar ki a gurguje?
Ina tambaya ne malam, tun da aka fara azumin ya samu mai sallan ashan, amma zan yi mangarba zan yi isha. Malam, rashin sallah ne a wani ina da wani laifi ne a gurin Ubangiji?
Rashin sallar ashiyan baya taɓa nafilar, baya taɓa lafiyar azumin mutum. Illa iyaka kawai yakan rage masa ladan da zai samu ne a cikin watan Ramadana, saboda shi azumi ana fara shi daga hudowan alfijir ne zuwa faɗuwar rana. A yayin da nafilfilin da ake yi, saboda haka ladansa da matsayinsa daban.
Sannan idan daren watan Ramadana ya zo, shi ma da ba a azumi ana ci ana sha, akwai ibadodin da ake yi masu tsada a ciki, cikinsu akwai tarawihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya yi tsayuwan dare a watan Ramadana an gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. A wani hadisi manzon Allah ke cewa man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu layla. Wanda kuma har ya je masallaci aka yi sallah a bayan liman da shi, to shi za a rubuta masa kamar tsawon daren ma gaba ɗaya ɗauka yana sallah. Duk da cewa sallar ga ta yi ta cikin minti 30, amma kuma za a rubuta masa kamar awoyi 8 ko 9 ko 10 gwargwadon tsawon daren a ce duk yana sallah. Saboda haka abin da za a ce shine azumin sa lafiyar sa kalau, sai dai kuma dama tana wuce shi. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai sauraro, ana muka kawo ƙarshen wannan shiri, ku tare mu gobe dan Allah ya kai mu. Abdulaziz Garba shine sada mu da ku akan mita 97.5. Malam ya gyara, Ango TV, ango mai jiran gado shine sada mu da ku akan mita 97.5. Usman Muhammad Bambiyo ya sada mu da ku ta kafar Facebook, har da kuma gudunmawan shi din ango. Muhammad Sani Mu'azu abokin aiki, godiya ta musamman ga babban malamin namu Dr. Ibrahim Adam Umar Disina. Aminu Harsanu Guya ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.